Ta 2024 miladiya. Kafin mu fara karatu, muna da sanarwa guda biyu. Sanarwa ta farko, akwai ƙaruwa da muka samu ta addinin Musulunci, wanda wata 'yar uwa tana nan tare da ku, wanda sunanta shine Sumayya. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu da ita a cikin wannan addini. Sannan abu na biyu, ana so ga waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya horewa kuma suke da niyyar taimakawa, to gobe da abin da za a zo mata da shi na guzuri sai a taho mata da shi. Kuma gobe ita ce ranar da za mu rufe karatu daman insha Allah. Allah ya sa mu dace. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 7 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Maryam. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 8, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: qala rabbi anna yakunu li gulamun wa kanat imra'ati aqira wa qad balagtu min al-kibari itiya. Kuma wannan shine darasinmu na uku a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Ƙala, sai Annabi Zakariya ya ce da mala'ika lokacin da ya masa albishir cewa matarsa za ta samu haihuwa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ne masa albishir da samun ɗa mai suna Yahaya da kaza da kaza, kamar yadda bayani ya gabata. Ƙala, sai Annabi Zakariya ya faɗa don mamaki ba don inkari ba. Ya ce, Rabbi, ya Ubangiji, anna ya kunu li gulamun, ta yaya zan samu ɗa? Wa kanat imra'ati aqiran, alhalin matata bakarariya ce, ma'ana juya ce, ba ta haihuwa. Wa qad balagtu min al-kibari itiyan, kuma ni ma na riga na ƙure maƙurar ƙarfi, ma'ana na riga na tsufa tukub, wanda irin wannan tsufan mai shi ba a tunanin zai iya haihuwa. Ita kuma matar daman a asalin halitta ma an ce ba mai haihuwar bace. To kaga waɗannan dalilai ne da ke nuna haihuwa za ta yi wahalar samuwa a gare shi. To amma wannan a tunani irin na ɗan adam kenan, amma a iko na Allah ba abin da yake gagara Allah subhanahu wa ta'ala. To darasin da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan, duk yadda sabubba na abun mai faruwa a duniya suka kulle, to kai ɗan adam a matsayinka na mai imani wanda ya san Allah cewa mai iko ne, kar ka fidda tsammani. Yanzu kila wata rashin lafiya kike da ita, an je asibiti, an je waje, an je Indiya, an je ina ne, su ce kai ba za ki warke ba, kawai sai dai ki haƙura. To kar ki fitar da rai. Ba su ke ba da lafiyar ba, Allah ne ke bayarwa. Su iya abin da suka sani kenan na ilimi suka gaya miki, zalika mablaghuhum min al-ilmi. To haka nan wani ya ce maka ai abu kaza ba zai faru ba, ba Allah ba ne shi. Da haka sababin duniya yana iya kullewa, amma kuma ikon Allah ya zo ya buɗe abu ya faru. To abin da wannan yake nuna mana, kada mu ɗebe tsammani daga samun abu a wajen Allah ko mun ƙurewar lokaci. Shine Annabi Yaqub ya gaya wa ‘'ya'yansa bayan sun ɓatar da Annabi Yusuf shekara 40 ba a ga Yusuf ba fa, amma Yaqubu bai fitar da rai za a ga ɗansa ba, shi dai ya wa Allah kyakkyawan zato. Da aka yi ce, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wa la tai'asu min rauhillah innahu la yai'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Yace ya ku ‘'ya'yana, ku tafi ku je ku nemi Yusufa. Yaro ya ɓata tun yana ƙarami bayan shekara 40, amma babansu ya ce ku tafi ku neme shi, wala tai asu min rauhillah, kar ku ɗeba tsammani daga samun rahamar Allah, daga biyan buƙata a wajen Allah. Innahu la yai'asu min rauhillah, ba mai ɗebe tsammani daga samun mafita a wajen Allah, illa alqaumul kafiruna, sai kafirai. To amma da yawa daga cikin musulmi yau zaka ga suna da wannan ɗabi'ar ta kafirci, jin cewa abu ba zai yiwu ba. To wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Shi mumini ko mun wahalar abu, ya san wahalar nan a wajen mutane ne, amma a wajen Allah babu wani abu sunansa mai wahala. Da haka ya ƴar uwa, duk wani hali da zaki shiga, duk wani kunci da za a samu kai, kada a ɗebe tsammani daga samun mafita a wajen Allah. Ɗa ne, yaro ne ya kangare ya lalace, an yi addu'a, an yi kaza, an yi kaza, sai iyaye su yi saranda su ce to A to wannan kuskure ne. A ci gaba da roƙon Allah, a ci gaba da yin abin da ya kamata, a bar wa Allah Maɗaukakin sarki ikonsa. Yarinya ce ta daɗe bata samu mijin aure ba, ana ganin kai anya ma ko kar a ɗebe tsammani. Ko ma menene, kullun ka rinƙa zata wa Allah zai maka alkhairi, to kuma zai maka ɗin. Shine hadisi kudusi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu, ni ina inda bawa na ya zace ni kuma ina tare da shi. Ma'ana idan ka zaci Allah zai maka abu, ko mun girman abin Allah zai maka, domin a wajenka ne abin yake da girma, shi a wajen Allah ba wani abu mai girma da yake gagararsa. To kuma idan zuciyarka ta riga ta kulle da mummunan zato ga Allah, kana ganin Allah ba zai ba, to ba zai yin ba, sai ya baka da tunaninka, sai ya baka da iya gwargwadon ƙudurinka da imaninka. So da haka dai mu zama masu kyautatawa Allah zato, mu zama masu mummunan mu kyakkyawan fata ga Allah, kada mu zama masu munana zato da kuma mummunan fata. To wannan shine darasin da za mu ɗauka a nan. Da ya ce anna yakunu li gulam, kalmar gulam a larabci ana gaya wa jariri kuma ana gaya wa babban mutum. Da haka a nan ta zo da ma'anar jariri ne, amma asalin sunan jariri a larabci shine tifl. Thumma yukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum. Allah yakan fito da ku daga cikin mahaifanku mata kuna masu sunan ɗifil, jariri. An gane ko? To amma kalmar gulam akan aro ta sai a gaya wa jariri, amma asalin kalmar gulam tana nufin matashi, tana kuma nufin yaro, ba wai na goye ba. Shine a baya a suratul Kahfi, fan dalaka hatta idza laqiya gulaman faqatalahu. Annabi Musa da Annabi Khidir suna tafiya sai suka gamu da gulaman, wani yaro matashi, ko dai wanda ya balaga ko kuma wanda bai balaga ba, amma dai gulaman, faqatalahu, sai ya kashe shi. Qala aqatalta nafsan zakiyatan ko zakiyatan, wanda mun yi bayani a wajen karatu me bambancin zakiyatan da zakiyatan. In ka ce zakiyatan, wanda ko balaga bai ba, ballantana yayi laifin da har za a kashe shi, domin ko a musulunci yaron da bai balaga ba babu laifi a kansa da abin da ya aikata, domin manzo Allah ya ce rufi alqalamu an salasin, an ɗauke alƙalamin rubutun zunubi daga kan mutum uku, daga ciki ya ce wa anis sabiyi hatta ya hatalima, da yaro ƙarami har sai ya balaga. To sannan in ka karanta zakiyatan, ma'ana wanda ya girma ɗin amma kuma bai yi laifin kisan ba. To da ka dai kalmar gulam tana iya ɗaukar babban mutum, tana iya ɗaukar matashin mutum, kuma a wani lokaci ma har jariri ana iya gaya masa gulaman. Shi yasa akwai mutumin da aka yi masa sharri da Nana Aisha, shine Sufwan ibn Mu'attil. Sufwan ibn Mu'attil shine wanda aka yi wa Nana Aisha sharri da shi, shi kuma babban mutum ne magidanci. To cikin waɗanda suka yaɗa sharrin a lokacin akwai Hassan ibn Sabit. Hassanu ɗaya ne daga cikin mawaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya jarabce shi, shi ma sai ya faɗa cikin yaɗa wannan ƙaryar da jita-jita da aka yi wa Nana Aisha na sharri. To shine wata rana sai Safwanu ɗin, shi wanda aka yi wa sharrin, suka haɗu da Hassanu a wani lungu daga cikin lungunan Madina. To shine shi Safwan ibn Mu'attil sai ya zara takobi ya bi Hassanu a guje, sai yake ce da shi talaqqa bi haddi sayfi minni fa innani gulamun idza hujitu lastu binashidi. Yace in ka isa ka tsaya mi gaba da gaba mana, ni da takobi zan rama, domin ni gulamun barde ne, nan ba wai yaro ba, barde. Idza hujitu, in an yi min waƙar zambo, lastu binashidin, ni ba da waƙa nake ramawa ba, da ƙarfin tuwo nake ramawa. Mahalli shahid, ya kira kansa da gulam tare da cewa babban mutum ne. To da haka dai anna yakunu li gulamun wa kanat imra'ati aqira. A wani waje za ku ga anna yakunu li waladun, wani waje kuma anna yakunu li gulamun. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yakan caccanja mana kalmomi ne don mu fa'idanta da su, dan Qur'ani littafi ne wanda yana koyar da kai yare, kuma yana koyar da kai addini, kuma yana koyar da kai dabarun rayuwa. To da haka hatta a cikin Qur'ani akwai vocabularies da mutum zai amfana da su. Wata kalmar ka ji ga yadda ake faɗanta da Larabci, a wani waje kuma in other words ga yadda ake faɗanta da sauransu. To da haka wannan yana daga ciki abin da za mu fa'idanta da shi akan wannan aya. To sannan ya ce wa kanat imra'ati aqira. Akan ce aqiran, akan ce aqiman. An gane ko? Aqir Macen da ba ta haihuwa ko namijin da baya haihuwa, shi ma namiji ana ce da shi aƙira, mace ma ana ce da ita aƙira, namiji ana ce da shi aqiman, mace ma ana ce da ita aqima. Abin nufi dai wanda baya haihuwa a asalin halitta. Da haka ana samun irin wannan cikin maza, ana samun wannan cikin mata. Wani zaka ga rashin haihuwar daga namijin ne, wani rashin haihuwar daga matan ne. To koma wane ne, Allah yana iya jarraba kowa. Wa yaj'alu man yasha'u aqiman, wanda Allah ya ga dama sai ya mai da shi baya haihuwa, kuma ba laifinsa ba ne, ganin damar Allah ne subhanahu wata'ala. To sannan ya ce wa qad balagtu min al-kibari itiyan, kuma na kai ta yadda tsufa ya takwarkwashe ni, na tsufa tsufan da na kai ƙarshen geji ko ƙarshen maleji na tsufa. Sai Allah ya ce ni.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Ƙala, sai mala'ika ya ce da Annabi Zakariya, wanda shi aka turo ya yi masa albishir. Ƙala, sai mala'ika ya ce, ƙala kadhalika ƙala rabbuka, ni dai haka Ubangiji na ya ce in gaya maka, da haka ni ɗan aike ne. Yaya abin zai kasance ni ban sani ba. Abin ba zai yiwu ba, wannan na san ba haka ba ne ba. Abin tabbas mai yiwuwa ne, domin Allah baya faɗar abin da ba zai yiwu ba, kuma babu abin da baya yiwuwa a gare shi in ya so ya yi kayansa subhanahu wata'ala. Da haka dai ni haka Allah ya ce in ce da kai, kazalika qala rabbuka. To kun ga wannan zai daɗa fito mana da abin da muka faɗa a baya kan cewa mala'ikan shine yake magana da Annabi Zakariya, ba Allah ne yake magana da Annabi Zakariya kai tsaye ba. Domin a baya Annabi Zakariya ce rabbi anna yakunu li gulamun, ya Ubangiji ta ya zan samu ɗa? A nan sai wani ya ɗauka kamar Annabi Zakariya yana magana da Allah ne kai tsaye. To amma ba haka ba ne ba, tunda mun karanto ayoyin cikin suratu Ali Imran da suke nuna mala'ika ne ya zo masa, ba Allah ne yake magana da shi kai tsaye ba. Ubangiji a can ya ce fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Duk da a nan an ce Allah madaukakin sarki ya masa albishir, inna nubashshiruka ya Zakariya, inna nubashshiruka bi gulam. To nubashshiruka a nan ba wai Allah ake nufin shi ya masa albishir ba, amma mala'ika ne yayi da izinin Allah. To haka a nan abin ya daɗa fitowa fili, mala'ika ya ce ƙala kazalika ƙala rabbuka. Kaga da Allah ne kai tsaye yake magana da shi ba zai ce kazalika ƙala rabbuka ba, haka Ubangijinka ya ce, sai dai ya ce kazalika qultu, haka na ga dama, haka na ce. Amma sai ce haka Ubangijinka ya ce, kaga ya nuna ba shine ubangijin ba, ɗan aike ne. To da ka dai kazalika qala rabbuka, haka Ubangijinka ya ce in shaida maka, huwa alayya hayyinun, yin hakan abu ne mai sauƙi a gare ni, bai kai komai ba ta fuskar wahala. Ma'ana Allah ya sa mutumin da baya haihuwa ya zama ya haihu, ko macen da bata haihuwa ta zo ta haihu, ko mutum ya daɗe bai haihu ba ya zo ya haihu, wannan ba komai ba ne a wajen Allah. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ko tsohon da ya tsufa ya takwarkwashe kuma Allah ya zo ya bashi haihuwa, wannan duk ba abu ne mai wahala ba. An gane ko? Shine Mutanabbi ya ce qad yashibul fata wa laysa ajiban ayyuran nawru fi qadibir ratibi. Yo abun mamaki ne kaga yaro da furfura? Ai ba abun mamaki ba ne. Yace kamar yadda ba abun mamaki ba ne kuma sai kaga busasshen itace ya fitar da fure. To shi Allah shine wanda yake fitar da abu a inda ba a zaton samun sa sai ya samar da shi. Allazi ja'ala lakum minash shajari al-akhdari naran fa idza antum minhu tuqidun. Ubangijin da shi ya sanya muku wuta ta fita daga itace ɗanye. Kaga ɗanyen abu baya ba da wuta, amma dan ikon Allah da isassa ya sanya wa bishiya ɗanya jiƙaƙƙiya, ya sanya mata sinadarin makamashin wuta. To wannan yana nuna maka ikon Allah, yana fitar da abu daga kishiyarsa, ya fitar da abu daga inda ba a zatansa. An gane ko? Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kazalika qala rabbuka huwa alayya hayyun, haka Ubangijinka ya faɗa kuma abu ne mai sauƙi a wajensa subhanahu wata'ala. Sai ce wa qad khalaqtuka min qablu, ai kai ma na halicce ka a da can, walam taku shay'an, alhalin babu kai. Ma'ana ubangijin da ya samar da kai daga babu, to kuma ba abun mamaki ba ne kai din kuma ya baka ɗa. Yadda zaka gane zai iya baka ɗa a kowane lokaci, yo ai kai ma da babu kai ya samar da kai. Samar da kai daga babu ai kamar a baka ɗa ne. Kuma farkon halitta ya fi wahala, inda zai wahala ba wai maimaita halitta ba. Duk wanda ya ɗaya ya nuna zai iya da yawa.
Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala yake gaya wa Annabi Zakariya hujjoji na kama hankali da sun isa su nuna masa lallai Allah zai iya wannan abu. Samar da ɗan adam daga babu na nuna dan ɗan adam ya haihu kuma ba abun mamaki ba ne. Samar da ɗan adam daga babu na nuna kuma dan ya mutu an tashe shi, wannan kuma ba abun mamaki ba ne. Innahu huwa yubdi'u wa yu'idu, innahu huwa yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Ubangiji shi yake farar da halitta kuma ya zo ya dawo da ita, kuma fararwar ya fi sauƙi a gare shi, ba wai maimaitawa ko dawowa ba. So da haka dai Allah subhanahu wataala babu wani abu mai wahala a wajensa, komai ya so zai yi subhanahu wataala. Da haka wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a, da na halicce ka ai da babu kai, kuma na zo na samar da kai. Sai Allah ya ce mai:
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا.
Kala, sai Annabi Zakariya ya ce, rabbi, ya Ubangiji, ij'al li aya, to ka sanya mun wata alama da zan gane idan matar tawa ta samu ciki. Kun san a al'adance da a ilmance ana gane yadda mace take ɗaukar ciki, ko idan ciki ya shiga jikin mace ana iya ganewa. Wata alamar ita da kanta za ta gane, wani alamar ita ma ba za ta gane ba, sai ta je wajen masana, su za su sanar da ita idan suka yi amfani da ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Wani lokaci kuma wasu matan gwanaye ƙwararru da Allah ya ba su ilimi na gogayyar rayuwa, da mace tana da ciki in suka kalle ta za su gane tun kan ita ta sani masu sun sani, lalle wance fa kaza kaza kaza. To wannan yana daga cikin abubuwa tintin tale-tale da daddu da aka san su a duniya. To amma abin da ya fi ban mamaki shine galibi su waɗannan alamomin an fi samun su ne a mata. Yanzu idan namiji ya kwanta kwanciyar aure da matarsa ciki ya shiga, shi ba dole ya sani ba. A mafi yawan lokaci maza 999 ba sa sanin matansu suna da ciki, sai dai su matan su gaya musu. Waɗanda suke sanin matarsa tana da ciki a farkon shiga 'yan kaɗan ne, ba su da yawa, da haka ba a lissafi da irin waɗannan. To amma mata i junansu, musamman ita mace tunda jikinta ne tana iya jin wasu canje-canje, musamman masana tunda su suna da gogewa ta fuskar abin za a iya sani, musamman mace 'yar uwan mace tana iya sani, amma shi namiji bai fiye sani ba, saboda abin ba a jikin namiji yake ba, a jikin mata yake, shi alamomin samun cikin da sauransu. To amma a nan Allah zai nuna wata buwaya da isa. Shi Annabi Zakariya idan matarsa ta ɗauki ciki ba ita za ta sani ba, shi zai sani, ba ita za ta yi laulayi ba, shi zai yi laulayi. Kun san wannan yana faruwa kuma akwai shi. Akwai mijin da ya gaya min cewa yana gane matarsa ta yi ciki da sun yi kwanciyar aure in dai cikin ya shiga, domin da ciki ya shiga jikin matarsa to shi zai hau zazzaɓi, shi yake laulayin, sai ya yi zazzaɓi mai zafi. To har matan ma ta gane, da ta ga mijinta yana zazzaɓi to yana laulayin ciki, kuma shi ba shi ne mai cikin ba. To kaga wannan ma wata buwaya ce ta Allah subhanahu wataala. To shi ma Annabi Zakariya, bari ku ji alamar da zai gane matarsa ta samu ciki, ba wai ita ta hau zubar da yawu ba, ko ta ji tashin zuciya ba, ko ta hau ƙwarnafi, ko ta hau jin tana jin sha'awar gori ba, ko tana jin sha'awar kaza, ba wannan ba ne. Shi yau za a yi juyin waina, za a yi juyin mulki, shi mijin shi zai yi ko shi zai ji alamomin cewa matarsa ta samu ciki. Shine ce rabbi ja'alli aya, ya Allah ka sa min wata alama da zan gane idan matar tawa ta ɗau ciki. Kalmar aya tana nufin alama, an gane ko? Akwai al'ayatul kauniyya, akwai al'ayatul qur'aniyya. Idan aka ce aya in a cikin qur'ani ne, to ana nufin full stop, full stop na karatu. Alhamdulillahi rabbil alamin aya, arrahmanir rahim aya, maliki yawmiddin aya. To amma wannan in a qur'ani kenan. Amma idan a yau da gobe ne a rayuwar mutane sai ka ce nuna min aya, abin nufi nuna min alama. Ko Bahaushe zaka ji yana cewa kai amma wane ya ga aya, Allah ya nuna aya. Aya ma'ana wata alama da take nuna isa da iyawa na Allah Ubangiji madaukakin sarki. Shine Allah ya ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Akwai ayoyi da yawa a sama, akwai ayoyi da yawa a ƙasa, amma mutane suna wucewa ba sa lura da su.
Kamar yadda ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Cikin halittar sama da ƙasa da sabawar dare da wuni akwai aya ga masu hankali, ma'ana akwai abin lura. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wataala a nan ya ce, Annabi Zakariya ce rabbi ja'al li aya, ya Allah samun wata alama da zan gane da matar tawa ta ɗau ciki dan in sani. To me hikimar ya sani? Saboda dan adam yana son farin ciki, yana son tanadi, yana son tattali. Ba za a rasa su a wancan lokacin ba irin abubuwa nasu na al'ada da kuma na addini na tattalin da ake wa mai ciki idan ta samu ciki, ta fuskar ba ta kulawa da yanayin abincin da za ta ci da ayyukan da ba za ta yi ba. Domin waɗannan abubuwan ba wasu abubuwa ba ne sababbi, tun tun tala-tala akwai su. A kissar annabi na Maryam za mu ji a nan gaba, lokacin da take da ciki da ta zo haihuwa, Allah ya gaya mata har abinciccikan da za ta ci. Ashe kenan yanzu a ce mai ciki ta ci kaza kar ta ci kaza ba sabon abu ba ne, tuntuna akwai shi, addini yayi nuni gare shi. Domin lokacin da mace take da ciki to akwai abincin da yafi dacewa da yanayinta dan amfaninta da amfanin ɗanta. So da haka Annabi Zakariya a nan yana tambayar a nuna masa wata alama ne na in matar ta ɗau ciki dan ya san kulawar da zai bata. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya san ayyukan da ba za a sa ta ta yi ba. Na uku, dan yayi tattali irin tattali na al'ada, me ya kamata a tanada. Kun ga idan matan mutum tana da ciki, kila zai tanadi ragon suna, kila zai tanadi garin kunu, kila zai tanadi yajin jego, kila zai tanadi kaza. Wannan a al'adance akwai, kuma ba laifi ba ne ba in an yi, sai dai al'ada ta bambanta da al'ada, wasu suna yi wasu ba sa yi. Wanda suke yi in suna rayuwa lafiya haka ba laifi, wanda kuma in ba su yi ba suna samun matsala sai su je su yi. Musulunci bai hana ba, daidan wani karkataccen wani, kuma abincin wani guban wani. Yanzu wata matar ba ta yi wankan jego ba sai ta yi surviving a haka, amma ta kuskura ba ta yi ba sai ya zame mata matsala. Al'ada ce, kowa da irin tasa, kuma musulunci bai hana ba. Yanzu kamar cire beli ne, akwai mutanen da ba su san me ma beli ba, ba sa cire beli kuma suna surviving a haka. Amma akwai mutanen da in aka kuskura aka yi haihuwa ba a cire wa ɗan beli ba, to gaba ma sai an cire dole. To haka Allah ya ga dama yake bambanta mu, yake bambanta yanayin mu, yake bambanta al'adun mu. Wannan ba laifi ba ne, ba bakon abu ba ne, mu kula da wannan sosai. To da haka Annabi Zakariya yana so Allah ya nuna masa wata aya ne dan ya fara shiri, ya fara kintsi. Ij'al li aya, ka sanya min aya, ma'ana alama. Qala, sai Allah ya ce da shi ayatuka, ka karanta? Ayatuka, alamar da zaka gane matarka ta samu ciki, Allah tukalliman nasa, shine ba za ka iya magana da mutane ba salasa layalin sawiya, kwanaki guda 3 a jere. Ma'ana farkon alamar matarsa ta ɗauki ciki shine bakinsa ya rufe, sai ya zama kamar kurma, duk yadda zai so ya magana ba zai iya magana ba. To da ya ji ya samu irin wannan yanayin a jikinsa, to ko shakka babu matarsa ta samu ciki, sai ya kiyaye. Ina fata an gane. A wata ayar, qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasata ayyamin illa ramza. Alamar da za ta nuna matarka ta ɗauki ciki shine ka kasa yin magana tsawon kwana 3, sai dai ka rinka nuni irin na kurame. To wannan ita ce alama ɗin. Da haka dai Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci matarsa da samun ciki, kuma alamar ta ɗauki cikin ba a jikinta za a gani ba, a jikinsa za a gani. To daga nan ne malamai suka ce wannan ya nuna akwai tasirin da yake bayyana a jikin abokan zama. Wani abin namiji yana iya ɗaukarsa daga jikin mace, wani abin mace tana iya ɗaukarsa daga jikin namiji. Yanzu rashin magana ga ɗan adam lafiya ce ko rashin lafiya? Rashin lafiya ce. To amma gashi Annabi Zakariya daga ina ya samu wannan dalilin na rashin lafiyar rashin magana? Daga jikin matarsa ya samu. Ma'ana kaga musulunci yayi ishara kenan zuwa ga namiji zai iya ɗaukar wata larura daga jikin mace, mace kuma za ta iya ɗaukar wata larura daga jikin namiji. Da haka shi ma kaga wannan abun ba abu ne wanda yake sabo ba ga wanda ya san addini. Addinin musulunci ya yarda da akwai adda'ul mu'di, communicable disease kamar yadda ake faɗa, ma'ana cutar da take iya tashi daga jikin wani ta shiga jikin wani. Kawai abin da musulunci bai yarda da shi ba shine ba cutar ce take tashi da kanta ba, Allah ne yake ce da ita shiga, ba tasirin cutar ba ne, ikon Allah ne. Shi yasa idan an ce wane yana da cuta kaza, wane ya ɗauka daga jikinsa, ko ita cutar ta fita daga jikin wani ta shiga jikin wani, to inda cutar ce take fita, ai da ta shiga jikin wani da kuma yanzu ba za a same ta a jikin wani ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, shi mai asalin cutar shi kuma daga jikin wa ta fito ta shiga jikinsa?
Da haka ita cuta ko shakka babu Allah ne ya halicce ta kuma shi yake bata iko yi kaza bar kaza, kamar yadda dukkan wata halitta take ƙarƙashin iko da kulawar Allah. To amma Allah yakan sa wa abubuwa sabubba. Wane zai kamu da cuta kaza, sababin tasa cutar shine yayi mu'amala da wani. Wane zai kamu da cuta kaza, sanadiyar yayi mu'amala da wani. To amma kada mu ɗauka cewa cututtukan su suke da ikon kansu ya zama mun manta da Allah. A'a, Allah Maɗaukakin sarki shi ke sa cuta kuma shi ke ba da magani, shi ke ɗora rashin lafiya kuma shi ke warkarwa, subhanahu wa ta'ala. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna waɗansu cututtuka, ya ce masu su a nisance su, ma'ana a yi kaffa kaffa da mu'amala da su in dai ba an yi rigakafi ba ko makamancin haka. Misali cutar kuturta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce firra minal majzumi firaraka minal asadi, ka guje wa mai ciwon kuturta irin gujewar da za ka yi wa zaki, kar ka bari ku haɗu. Saboda me? Saboda ciwon kuturta yana daga cikin cututtuka waɗanda suke cutar da mai mu'amala da ma'abocinsu ta fuskar ƙazanta, ta fuskar ɗaukar wasu cututtukan ko makamantan haka. To da haka dai Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam a nan ya gamu da larura, domin mun yadda cewa wannan abin larura ce. Mutum yana magana kawai bakinsa ya rufe ya zo ya daina magana. Ta ina ya samu wannan larurar? Menene sababi? Shine ɗaukar ciki da matarsa ta yi, don hakan ya zame masa alama. Da ka ayatuka Allah tukalliman nasa salasata ayyamin illa ramza, nan kuma salasa layalin sawiya. Kaga a can sai Allah ya amfani da layal, nan kuma sai ya amfani da ayyam. Asali a larabcin an ce layal darare, jam'i ne na lailu. Lailu shine dare, dare yana farawa daga faduwar rana zuwa hudowa alfijir. Idan kuma aka ce ayyam, ayyam ana nufin wunnai, jam'i ne na yawm. Yawmu shine wuni, wuni kuma shine daga hudowa alfijir zuwa faduwar rana. To ashe kenan ya halatta a yare ka ce kwana kaza kana nufin wuni ba dare ba, ko kuma ka ce wuni kaza kana nufin dare ba rana ba. Da haka Allah subhanahu wata'ala yakan yi amfani da kalmar yaumu yana nufin lailu, yakan yi amfani da kalmar lailu kuma yana nufin yaumu. Da haka wannan ba gwaranci ba ne ba, fasaha ce a cikin magana. Kwana na kaza yana nufin wuni na kaza, wuni na kaza tana nufin kwana na kaza. Da haka wannan da ana yi. To sannan an ce a can salasa layalin, sai aka ce illa ramzan, nan kuma sai aka ce salasa layalin sawiyan. Can da aka ce ba zai iya magana ba tsayin wuni uku, sai aka ce illa ramzan, sai dai zai rinka nuni. Idan zai yi magana sai kwatance irin na kurame, in yana son abu sai ya nuna, in baya so sai ya nuna. To malamai suka ce wannan ya nuna nuni ba magana ba ne. Yanzu da mutum zai yi nuni da abu ba za ka ce ya faɗa ba. To amma kuma nunin zai iya ɗaukar ma'anar faɗar, amma kuma ba faɗa ba ce. Magane yanzu misali kai ne ka zo ka ce wane za ka ci abinci, sai haka. Kaga daidai yake da me? Da e zan ci abinci. To amma in za ka ba da labari ba za ka ce ya ce zai ci abinci ba, a'a ba faɗa ba, ya dai nuna. Domin nuni duk da yana ɗaukar ma'anar magana amma ba magana ba ne. Dan da magana ne da Allah bai togace shi daga magana ba, domin ba a togace abu daga kansa. Salasata ayyamin illa ramzan, ramzan bi ma'ana ishara. Da haka zai yi kwana uku baya magana sai dai ya rinka nuni. Da haka nuni ba magana ba ne. To amma nuni yana da hukunci a shari'a, yana da hukunci. Mutumin da ya zo ya ce, aka ce wane ka saki matarka, sai ya haka, me yake nufi? Eh, ya sake ta. To saki ya kama shi. Baya zuwa ya ce a ai ni ban faɗa ba, ai nunawa na yi. Eh, nuni yana iya zama a madadin me? Magana, ko da yake ba magana ba ce. Da haka yanzu ba za ka ce kurma ya yi magana ba. In ka ce kurma ya yi magana, ka yi me? Ka yi gwaranci. Dan kurma baya magana shi, amma yana nuni. Shi nuni shine a madadin maganar kurma. So da haka dai nuni magana ce, amma ta fuskar ma'ana, ma'anar da magana take bayarwa nuni ma yana iya ba da ita. To sannan a can kuma da Allah ayi mutasawiyan, cikakku, da haka ana nufin cikakkun kwanaki uku cif cif. To sai mu irga mu gani awa nawa ke ba da kwana da wuni.
Awa 24, ma'ana sai an yi awa 24 sau uku sannan bakin Annabi Zakariya zai buɗe. Awa 24 sau uku ya kama awa nawa? Awa 72. To da haka sai da aka yi awa 72 cif bakinsa yana rufe, sannan daga baya sai bakin ya buɗe. Shine ma'anar salasa layalin sawiyan. Da zai yi kwana 2 bakin ba zai buɗe ba, da zai yi awa 50 bakin ba zai buɗe ba, da zai yi awa 70 ma bakin ba zai buɗe ba, sai ya cika cif cif 72 sannan bakin zai buɗe. To shine abin da Allah maɗaukin sarki yake nufi salasa layalin sawiya. To kaga wannan kuma ya nuna mana ita ma cuta lokaci ne da ita. Yadda kuka ga 'yan adam suna da lokacin fara rayuwa da lokacin karewa, to haka duk komai na ɗan adam ko komai na duniya shi ma yana da lokaci, komai da lokacinsa. Ubangiji ya ce wa kullu shay'in indahu bi miqdar, komai yana da lokaci. Wani lokaci Allah zai jarabce ki da wata rashin lafiya. To shi yasa wasu daga cikin magabata ba sa shan magani, saboda da suka fahimci to ashe ciwo ma umarni Allah yake bashi na ya shiga da ya fita. In lokacin shigarsa bai ba, ba zai shiga ba, saboda umarni ake bashi. In lokacin fitarsa kuma in bai yi ba, ba zai fita ba. In zaka shanye duk magungunan duniya, in dai lokacin da Allah ya ce cuta ta fita daga cikinka bai ba, za ta fita ba, ba za ka warke ba. To shikenan sai suka yi saranda. To sakamakon wannan sarandar da suka yi na su ba sa shan magani, shikenan shi kuma Allah sai ya musu kyauta ta ya wuce daga shi sai mutum biyu, ma'ana a duniya mutum biyu suka yi imani da shi. Wani annabin ya zo ya wuce daga shi sai mutum uku. Manzo Allah ya ce can sai in ga wata tawaga ta taho mutane da yawa, sai in tashi ina ɗage na ɗauka al'umma ta ce, sai a ce min a'a wannan Musa ne da al'ummarsa za su wuce. Abinda wannan yake nuna Annabi Musa ma ya samu yawan mabiya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan Annabi Musa ya wuce kuma sai a nuna mun wata tawagar da ta ninninka tasa za ta wuce, sai a ce kai kuma ga kanan da al'umma ka yanzu za ku wuce. Ma'ana manzo Allah ya fi kowane annabi yawan mabiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce da ya faɗi wannan, sahabbai sai suka murna, sai ce to ku kwantar da hankalinku, kuma a cikin tawagar al'ummata akwai mutum 70,000 da Allah ya bani kyauta, za su shiga aljanna babu hisabi, babu bincike, ba komai. To shine sai manzo Allah ya tashi ya shiga gida saboda wani uzuri. To kafin ya dawo sai sahabbai suke ta tattaunawa, wasu ce to su waye wannan 70,000 din? Kila mu ne. Wasu ce kai ba mu ba ne, kila dai ƴaƴan da za mu haifa ne wanda su ba su taɓa yin kafirci ba, su a musulunci aka haife su. Wasu ce a kowa dai yana faɗa albarkacin bakinsa. Can sai annabi ya dawo. Da ya dawo sai ce akan me kuke tattaunawa? Sai suka ce ai akan mutum 70,000 ɗin nan da kace za su shiga aljanna babu hisabi ba komai, su waye su? Sai manzo Allah ya ce humul ladhina la yastarquna wa la yaktawuna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalu. Yace su ne waɗanda ba su yarda da camfi ba. Mun ga akwai abin da ake kira camfi, in abu kaza ya faru zai abu kaza zai faru. To wannan ma kafirci ne, yana rage imanin mutum. Ka yarda da cewa wani abu ke faruwa da kansa ba da ikon Allah ba, kafirci ne wannan. To amma za ku ga da yawan mutane sun yarda da camfi. Misalin camfi a ce idan ka fito da safe sai ka fara gamuwa da mai nakasar halitta, ko kika fara gamuwa da gurgu ko makaho ko kuturu, za ki je aiki to ki koma gida ranar ba sa'a. Kaga wannan camfi ne. Gurgu ba shi yake ba da sa'a ba ko ya hana sa'a, sa'a daga Allah take. Ko a ce idan mace tana tafiya tana jan kafa shararab shararab, to gidan duk da aka aure ta ba za a yi arziki ba, share arzikin gida take yi. Ko a ce sharar dare tana hana arziki, ko barin yana a gida yana kawo talauci, duk wannan ƙarya ne. Amma dai a share yana, amma dai mace ta iya tafiya irin ta mata, amma ba wannan bai da alaka da arziki ko talauci. To irin wannan su waɗannan mutanen manzo Allah ce ba sa yi. Wala yaktawun, kuma ba sa yadda a yi musu magani da wuta. Kun san a musulunci an yadda a yi magani da wuta, to amma ba a son yawan yi. Shine abin da a al'ada Hausa ake ce da shi sakiya ko lalas. Mutanen da idan ciwo yayi ciwo yayi ciwo aka sha magani ba a warke ba, to sai a je a samu ƙarfe a sa a wuta yayi ja yayi ja, sai a samu ina ne inda yake maka ciwon sai a ɗana maka shi. To insha Allah in an yi haka ana warkewa. To amma manzo Allah ya ce ba na son al'umma ta ta rinka yawan yin magani da wuta ɗin nan. To su waɗannan ba sa yi. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yastarquna, su daidai da su ce wani ya musu tofi. Kun ga tofi halal ne.
Amma su ba sa neman tofi a wajen wani saboda tsabar yaddarsu da Allah. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, suna da cikakkiyar dogaro ga Allah. To manzo Allah ya ce waɗannan su ne waɗannan mutanen da za su shiga aljanna babu hisabi, babu wani bincike. To kaga wannan daraja ce, amma ba kowa ne daga cikin mutane yake kaiwa irin wannan darajar ba. Kar ki ji an ce hajjiya ba sa tofi, ki ce ba za ki tofi ba, ba sa shan Panadol, ki ce ke ma ba za ki sha Panadol ba. A'a, inda wani ya rawa ya samu kuɗi, wani ya sai ya sha duka. Ba dole ba ne ya zama imaninka ya kai wannan. Kamar sadaka ce, manzo Allah yayi ta gwada sahabbansa su yi sadaka. Duk lokacin da annabi ya ce ku kawo taimako za a yi aikin musulunci, ku kawo sadaka, kowa sai ya je ya yo bajinta sai ya kawo. Manzo Allah kullun yana so ya nuna musu imani aji aji ne, wani ya fi wani. Duk lokacin da aka gama kawo kyaututtuka da sadaka, sai annabi ya tambayi kowa ya ce kai wani mai kabar wa mutanen gidanka, kai wani mai kabar wa iyalanka, kai nawa ka ɗebo daga kuɗinka. Duk lokacin da aka yi wannan, kowane sahabi in ya faɗa, idan aka zo kan Abubakar sai ka ji na Abubakar ya shallake na kowa. Wata rana annabi ya ce a kawo gudunmawa, kowa ya je ya kawo da yawa. Sai da annabi ya bari Abubakar ya kawo, Umar ya kawo. Sai annabi ya tambayi Umar ya ce Umar me ka kawo mana, me ka bari gida? Ya ce rabawa ne biyu daidai da daidai, na kawo rabin dukiyata na bar rabi. Sai annabi ya ce to kai kuma Abubakar fa? Ya ce na bar wa mutanen gidan Allah da manzansa, komai na kawo. Da Umar ya ji haka sai ya fashe da kuka ya ce wallahi ba zan taɓa iya kamo ka ba. Saboda Bahaushe ya ce wata miyar sai a makota, wani abun ba za ka iya ba sai dai ka ga wani yana yi. To abu in baka kai ka yi shi ba, kar ka ce dole za ka yi shi, amma ka kwatanta, ka rinka kwatantawa. Abin dai da ake so ya zama muna da aƙida mai kyau game da Allah, mu yadda shi ne mai yi kuma shi ne mai yayewa, sai abin da ya so zai yiwu, sai abin da ya so ne ba zai yiwu ba. Amma kada mu ɗauki wani aiki na Allah ko wani tasiri mu ba wani mu manta da Allah, wannan shine kuskure. To da haka dai Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, Ubangiji madaukakin sarki ya ce ba za ka daina rashin magana ba, bakinka ba zai buɗe ba sai ka yi kwana 3 cir, shine salasa layalin sawiya, ma'ana awa 72. Sai Allah ya ce
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Allah ya ce fa kharaja ala qaumihi, sai ya fito wajen mutanansa. Kenan wannan ya nuna duk abin da ya faru ɗin nan lokacin yana cikin gida, a cikin gidansa aka gaya masa cewa matarsa za ta haihu, a cikin gidansa ne yayi aka gaya masa cewa alamar haihuwar matarka in ta samu ciki bakinka zai rufe, a cikin gidan ne ya tambaya yaya yaya, duk wannan tattaunawa ta faru ne yana cikin gida. To bayan haka sai ya fito zuwa ga mutanansa. Malamai suka ce hakan ya faru ne bayan wasu kwanaki, ba wai nan take ba. Ma'ana bayan Allah ya turo mala'ika ya masa albishi cewa matarka za ta samu ciki, kaga lokacin kenan bata samu cikin ba. To shikenan sun ci gaba da rayuwarsu har kwanciyar aure ta gudana tsakaninsa da matar, kuma cikin ya shiga. Cikin yana shiga kuwa sai alamar da aka gaya masa za ta bayyana tattare da shi ta bayyana, shine bakinsa sai ya rufe. To shi Zakariya limami ne a garinsu, shine liman. To kun taba ganin an yi liman kurma? Liman ba zai iya zama kurma ba, dole liman sai da baki. To shine sai ya fito dan ya nuna wa mutane cewa to fa ni yanzu ba zan iya limanci ba, saboda larura ta same ni, bakina ya rufe, ku ku ci gaba da sallar ku, in na warke zan dawo. To shine fa kharaja ala qaumihi, sai ya fito zuwa ga mutanansa, min al mihrabi, daga inda yake wajen bautarsa, ko dai a cikin gidansa ko wani a keɓantaccen masallaci nasa. Fa auha ilaihim, sai yayi wa mutanen nuni, an sabbihu bukratan wa ashiya, ku rinka yin tasbihi safiya da maraice, ma'ana ku ci gaba da sallar ku, ni ba zan zo masallaci ba, ni ba zan yi sallah tare da ku ba, ni ba zan yi muku limanci ba. To daga nan ne malamai suka ce yana daga cikin uzurrukan da ke hana mutum ya zo sallar jam'i akwai rashin lafiya. Idan baka da lafiya an sauƙaƙa maka sallar jam'i, ka je kai zaman ka a gida, abin nufi kai sallar ka a gida. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya, bai samu ya fito masallaci ba. To sannan kuma wannan ya zama sunna, duk wanda yake da wata larura ta rashin lafiya to an sauƙaƙa masa ba sai ya fito sallar jam'i ba, musamman maza wanda su ne sallar jam'in take da ƙarfi a kansu. To sannan a nan Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ya yi musu ishara. To amma sai Allah ya kira isharar da wahayi. Shine malamai suka ce wahayi iri-iri ne.
Asalin wahayi shine Allah ya turo mala'ika ya yi wa mutum magana. To amma kamar yadda muka faɗa ko a karatunmu ne na nan ko kuma a karatun iyaye maza na yamma, akwai wahayi da ma'anar Allah ya kimsa maka abu a ranka, kawai ka ji wata idea ta shiga zuciyarka kuma ka ji za ka aiwatar da ita. To wannan ma wahayi ne, shine alwahayul ilhami, shine irin wahayin da Allah ya wa mahaifiyar Annabi Musa, wa auhayna ila ummi Musa an ardihi. Shine irin wahayin da Allah ya wa kudan zuma, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan. To sannan akwai kuma alwahayul ishari, wahayi da ma'anar nuni, shine kamar abin da za mu ce da Hausa magana kurame, wannan nune-nunen da suke yi da hannu, shi ma wahayi ne, ma'ana ishara ce da take nuna in e ne ga yadda za a faɗa, in a'a ne ga yadda za a faɗa. To da ka Annabi Zakariya ya yi musu magana ne irin ta kurame ta hanyar nuni. To kaga wannan yana nuna maka ashe wannan ilimin shi ma na maganganun kurame akwai shi a musulunci, ba sabon abu ba ne. Domin da shi ne Annabi Zakariya ya magana da mutanensa, ya nuna musu cewa to fa shi ba shi da lafiya tunda ba zai iya faɗa da baki ba, kuma ya nuna musu cewa ku ci gaba da sallah, in na warke zan dawo. Shine ma'anar fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. To sannan ya ce da su ku yi tasbihi safiya da maraice. Tasbihi a nan ana nufin sallah, domin yana daga cikin sunayen sallah tasbihi, kamar yadda yana daga cikin sunayen sallah tsayuwa. Shi yasa za ku ji muna cewa an yi tsayuwar dare. Me tsayuwar dare? Sallar dare. Yana daga cikin sunayen sallah ruku'u, kawai a ce wane yana da yawan ruku'u, ma'ana yana da yawan sallah. Wane yana da yawan sujjada, yana da yawan sallah. Kai yana daga cikin sunayen sallah ma a ce da ita Qur'ani, saboda ana karanta Qur'ani a cikinta. Domin sallah asuba Allah ya ce wa qur'anal fajr inna qur'anal fajr kana mashhuda, da kuma alqur'anin alfajr. Alqur'anin alfajr ana nufin sallah asuba. To abin da yasa ake kiran sallah da waɗannan sunaye, saboda dukkanin sunayen abubuwa ne wanda sallah ba ta yiwa sai da su. Yanzu tsayuwa, sallah ba za ta yi ba sai da tsayuwa. Da haka tsayuwa rukuni ce a sallah, ana iya kiran sallah da rukuni daga cikin rukunanta. Sujada, sallah ba ta yiwa sai da sujada, da haka sujada rukuni ce a sallah, da haka za a iya kiran sallah da sunan sujada. Haka ma ruku'u, haka ma karatun alqur'ani. Duk da cewa shi tasbihi ba rukuni ba ne a sallah, amma dai ana iya kiran sallah da sunan tasbihi. Kuma malamai suka ce formula a ƙur'anance, idan aka ce da kai kayi tasbihi a ƙur'ani amma ba a sa maka lokaci ba, to shine ake nufin faɗar subhanallahi walhamdulillahi ko subhanallahi wa bihamdihi. Amma in dai a ƙur'ani aka ce kayi tasbihi sai aka sa lokaci, to wannan tasbihin sallah ake nufi. Domin shi tasbihi na faɗar subhanallahi walhamdulillahi bai da lokaci, amma tasbihi mai lokaci to sallah kenan, ita tana da lokaci. Shine Allah ya ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhiruna. Malamai suka ce wannan lokutan sallah ake nufi, subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna, ma'ana ku yi sallah da safiya da maraice, an sabbihu bukratan wa ashiya din kenan. To kaga wacce sallah ake yi da safiya? Asuba. Wacce ce ake da maraice? La'asar. Walau alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhiruna. To sannan hina tuzhiruna zaka yi sallar a azhar. To da haka malamai suka ce wannan lokutan sallah kenan. Abin nufi dai Annabi Zakariya ya ce da mutanensa ku yi sallah safiya da maraice. To a nan za mu gane cewa su ma a addinin su akwai sallah, kuma sallar nan tana da lokaci, kuma daga cikin lokutan da suke sallar akwai safiya akwai maraice. Shine ma'anar an sabbihu bukratan wa ashiya. Kun san cewa sallah a duk shari'ar annabawan da suka gabata akwai sallah. Duk annabawa sun yi sallah, sai dai kowa da irin sallarsa, kowa kuma da lokacin da yake sallah, kuma kowa da adadin raka'o'insa. Amma Allah subhanahu wataala a Qur'ani ya gaya mana cewa annabawa suna sallah, ma'ana dukkaninsu kenan a addinansu duka akwai sallah. Kamar Annabi Ismail, Ubangiji ya ce wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyyan wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. To haka nan Annabi Ibrahim ya ce rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. To sannan duka annabawa tun daga wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya, da Allah ya jero annabawa a cikin wannan sura, suratu Maryam, gaba za mu tarar a ƙarshe sai ya zo wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyyan wa rafa'nahu makanan aliyan.
Sai ce ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min dhurriyyati adama wa mimman hamalna ma'a nuhin wa min dhurriyyati Ibrahima wa isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharu sujadan wa bukiya. Sai ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Da aka annabawa dukkaninsu suna sallah. Wannan ya nuna maka mahimmancin sallah. Allah bai taɓa aiko wani annabi ba ba tare da ya umarci mutanensa su yi ba. Allah bai taɓa saukar da wata shari'a ba face a cikinta akwai maganar sallah. To amma sai dai kamar yadda muka faɗa, sallar annabiwa ne ba daidai ba take da ta annabuwa ne, sallar al'ummawa ne ba daidai take ba da na al'umma wance. Shi yasa lokacin da annabi ya je Isra'i da Mi'raji, da ya sauko daga wajen Ubangiji bayan sun gana an bashi salloli 50 ya kawo mana, Annabi Musa ne ya tare shi a sama ta shida, ya ce lale maraba, me kuka tattauna da Allah kuma me ya baka? Sai ya ce ya bani salloli guda 50. Sai Annabi Musa ya ce da shi ka koma a rage maka, ba za ku iya ba, domin ni ma an bani irinsu na kai wa banu Isra'ila ba su iya ba, kuma banu Isra'ila sun fi mutanenka lafiyar jiki, tsawon rai, albarkar lokaci da kaza da kaza, amma ba su iya sallah 50 ba. Shine manzo Allah ya koma aka rage 5 suka dawo 45, ya sake dawowa Musa ya ce ka sake koma a rage, da haka haka har sai da aka dawo da su sallah 5, ana ta rage 5 5 5. To a 5 din ma sai da Annabi Musa ya ce masa ka koma a rage, 5 din ta yi yawa. To manzo Allah sai ya ce sai na ji kunya saboda biyar biyar Allah yake rage mun, yanzu saura 5, ma'ana in na koma a ce an ɗauke duka. Sai ce fastahayaitu min rabbi, sai na ji kunya Ubangiji na, ba zan iya ba. To shi yasa ya karɓo mana sallah 5. Kuma cikin rahamar Allah sai ya ce duk wanda ya 5 ɗin kuma ladan 50 ɗin asalin za a bashi, hunna khamsun wa hunna khamsuna, ku je ku yi 5 ɗin kuma duk wanda ya 5 ɗin ladan 50 ɗin zan bashi. Da haka dai a cikin shari'ar Annabi Zakariya ma akwai sallah. Fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya, bi ma'ana an sallu bukratan wa ashiya. Sai Allah ya ce
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Allah ya ce ya Yahya, sai muka ce ya kai Yahya, khudhil kitaba bi quwwa, ka riƙi littafin da Allah maɗaukakin sarki ya umarce ka da ka bauta masa da shi da gaske. To kalmar ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa, malamai suka ce a nan an tsallake abu da yawa ne na tarihi, kawai sai aka tafi straight to the point zuwa ga abin da ake so mu sani. Ma'ana kamar a nan Allah ya riga ya gaya mana mata Annabi Zakariya ta samu ciki, alama ta bayyana, bakinsa ya rufe ya daina magana. To amma ya tai goyon cikin, ya tai laulayin cikin, wata nawa ta yi da cikin, ya ta haife cikin, me aka yanka na abin aƙiƙa, ragon suna kenan, ya aka yi sunan nan duk Allah bai gaya mana ba. Kuma yaron shekara nawa yayi bayan an haife shi duk Allah bai faɗa ba. Da haka yanzu Allah ya dunkule mana, yanzu kawai gashi a gabanmu Annabi Yahaya an riga an haife shi har ma ya girma, gashi har Allah yana magana da shi. Shine ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa, ya kai Yahaya kai riko da littafi, riko na gaskiya, riko da ƙarfi. To malamai suka ce littafin da ake nufi a nan shine at-taura, domin a lokacin ana bautawa Allah ne da at-taura, littafin da Allah ya kawo ya aiko Annabi Musa da shi. To kaga wannan ya nuna kenan a tarihi Annabi Zakariya da ɗansa Annabi Yahaya sun zo ne bayan Annabi Musa, suna cikin annabawan da suka rayu tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa. Domin bayan Annabi Musa ya bar duniya an yi annabawa da yawa kafin a zo kan Annabi Isa. To Annabi Zakariya da ɗansa Yahaya suna cikin waɗannan annabawa. Da haka kalmar alkitabu a nan suka ce attaura ake nufi. Khudhul kitaba bi quwwa, ka riƙe littafi hannu bibbiyu kuma ka riƙe shi da gaske. To a nan cewa ka riƙe littafi hannu bibbiyu ka riƙe shi da gaske ba ana nufin ka rungume shi ka riƙe ba, a'a ana nufin ka san shi, ka san ma'anarsa, ka yi imani da shi, kuma ka bauta wa Allah da saƙon da yake ciki. Shine ma'anar riƙewa da hannu bibbiyu. Kar mu ɗauka cewa riƙewa ana nufin riƙewa ta zahiri, a'a, ko baka riƙe Ƙur'ani a hannunka ba, in ka riƙe shi a zuciyarka to ka riƙe shi hannu bibbiyu. Riƙe shi a zuciya shine ka yi imani da shi, sannan kana ƙoƙarin ka san ma'anarsa, ka iya karanta shi, sannan kana ƙoƙarin ka yi aiki da abin da ya ƙunsa. To wannan shine ka riƙe littafi da hannu bibbiyu.
Da haka malamai suka ce riƙo a nan ana nufin riƙo da ma'anar mutuntawa, da ma'anar imani, da ma'anar fahimta, da ma'anar aiki. To sannan Allah ya ce wa atainahu al-hukma sabiyya, mun bashi annabta sabiyan tun yana yaro ƙarami. Abin nufi mun ce masa zai zama annabi tun yana ƙarami. Ai wannan ma ba wai tun yana ƙarami ba, tun kafin ma a haife shi. Domin Allah maɗaukakin sarki a ayoyin suratu Ali Imrana ya ce mala'iku sun faɗi cewa zai zama annabi tun ma ba a samu cikinsa ba. Fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. To da ka cewa an bashi annabta yana yaro ba ana nufin ya zama annabi tun yana ƙarami yana wa mutane wa'azi ba, ba haka ake nufi ba. Ma'ana an yi albishir da annabtarsa tun ma bai zo duniya ba. Haka da aka haife shi Allah ya sake albishir, amma ya fara aiki wannan kuma sai da ya girma. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Kamar Annabi Isa ne a nan gaba da za a faɗa, qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan, tun yana tsumman goyo ya ce shi annabi ne. Malamai suka ce kuma baya yiwa annabta yaro yana ƙarami, ba a yi, ba a taɓa yi ba, kuma ba za a taɓa ba. Annabawa Allah baya aiko su sai sun girma sun balaga. Girman balagar annabta ko shine ka kai shekara 40. Da haka malamai suka ce wannan bi itibari ma sai yakuni ne, domin a larabci akan ce ya kasance ana nufin zai kasance a nan gaba, kamar yadda muka faɗa game da ayoyin tashin alkiyama. Sau da dama sai Allah ya ce an yi, amma yana nufin nan gaba ne za a yi. An gane ko? Da haka kada wani ya zo ya ce maka ai annabi Yahaya tun yana jariri ya zama annabi, ƙarya ne. Abin nufi annabi Yahaya bai yi abubuwa irin na yarinta ba, ba a yi masa tsarkin kashi ba, ba a goya shi ba, bai yi tumbuɗi ba, bai yi rarrafe ba, bai yi tatata ba, wanda duk wannan abubuwan annabawa sun yi. Yana daga cikin abubuwan da annabawa suke. Idan ka ce annabi Yahaya bai ba, to kana nufin annabi Yahaya ya fi annabi Muhammad? Shi annabi Muhammad ya yi waɗannan. In kwa da falala ce, fifiko ne, to da manzo Allah ne ba zai yi ba a matakin farko. To kuma duk waɗannan abubuwan kamar yadda muka sani sun ci karo da annabta. A ce ga annabi da pampas, kaga ba zai yiwu ba. Ga annabi yana rarrafe, kaga wannan ba zai yiwu ba. Ga annabi yana wasa da yara yana dokin kara, wannan ba zai yiwu ba, domin annabta ba wasa bace ba. Kuma duk wanda ya ce an yi wa wani annabi annabta yana jinjiri ko yana yaro, to ya wulaƙanta ma annabtar. Domin yaro an san yana da abubuwa na yarinta, na rashin sanin kai, na rashin sanin daidai, da rashin kamala, da rashin hangen nesa, wanda kuma wannan ba zai yi ba cikin haƙƙin annabawa. A ce ga annabi yana dokin kara ko ga annabi yaro ƙarami yana wasa irin na yara ko makamancin haka. Da haka dai Allah yana ba da labari ne akan a nan gaba Yahaya zai zama annabi. Mun yi masa baiwar littafi tun yana ƙarami, ma'ana mun yi masa alƙawarin zai zama annabi tun yana ƙarami. Wasu malamai ma suka ce ba haka ayat take nufi ba, cewa wa atainahu hukma sabiya, cewa wa atainahu hukma sabiya ma'ana mun bashi ilimin sanin attaura tun yana yaro. Wannan kuma suka ce ba abu ne sabo ba, ba sai annabi Yahaya ba. Yaran mu nan yanzu zaka ga yaro ɗan shekara 7 ya haddace Qur'ani. Allah ya bashi Qur'ani tun yana ƙarami. Sai a ce Allah ya bashi Qur'ani tun yana ɗan shekara 6, 7, 10, shekara 12, 15. To wannan kuma ba annabta ake nufi ba, ma'ana an bashi ilimin sanin littafi sabiyan tun yana ƙarami. To mutum yana iya yin ilimi yana yaro, amma annabta ba a iya yin ta da yarinta. Da haka mu fahimci wannan, domin annabta ba wasa bace. Akwai abubuwan da annabawa suke iya yi, akwai abubuwan da ba sa yi. Mustahili ne a haƙƙin annabawa ka ce annabi kaza. An gane ko? Yanzu kaga kamar ka ce taɓin hankali ko makanta ko gurguntaka ko dai wata cuta da take tauye halitta, to annabawa ba sa wannan. Ba zai taɓa yiwuwa ka ce an yi wani annabi gurgu ba ko an yi wani annabi makaho ba, ba a yi. Akwai cututtukan da Allah baya ɗorawa annabawa su, saboda su asalin cututtukan na ƙasu ne ga bil'adama. Shi yasa Bahaushe ma yake ce musu nakasassu misali, ko ya ce masu buƙata ta musamman ko disable, ma'ana dai wanda ba cikakken mutum ba. To annabawa ba sa wannan, mustahili ne a cikin haƙƙin annabawa. To haka annabta ba ta yiwuwa da rashin kamalar hankali, annabta ba ta yiwuwa da ƙuruciya. Bahaushe ce ƙuruci dangin hauka, annabta ba ta yiwuwa da wannan. So da haka duk ayoyin da suke nuna An yi wa Annabi Isa annabta yana yaro ko Annabi Yahaya, shine an yi musu alkawarin za a yi musu, ba wai suna yaran aka ba su ba. A'a, an faɗi faruwar abin kafin su girma, kuma da suka girma Allah ya cika alkawarinsa. Shine ma'anar wa atainahu al-hukma sabiyya. Sai Allah ya ce mai
وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
Na'am.
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Na'am.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Allah madaukakin sarki ce wa hananan. Kalmar wa hananan wawun din wawul adafi ne, ma'ana cikin abubuwan da muka bashi kuma, kamar yadda ya ce wa atainahu al-hukma sabiyya, mun bashi ilimin sanin littafi tun yana yaro, to kuma dai wa atainahu hananan, kuma mun bashi tausayi. Waɗansu malaman suka ce kalmar hanan tana nufin ƙauna. Wa atainahu hananan, mun bashi ƙauna, ma'ana mutum ne wanda ake ƙaunarsa, yana da farin jini. Ubangiji kuma ya ce wa zakatan, kuma mun bashi kyawun hali. Da haka Annabi Yahaya mutum ne mai kyan hali, kuma mutum ne wanda yake da masoya. Duk wanda ya gan shi zai ƙaunace shi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa annabawansa irin wannan baiwa. Duk wani annabi da ka sani yana da farin jini, ana son sa. To amma cewa annabi yana da farin jini ana son sa ba fa yana nufin bai da makiya ba. Duk farin jininka sai ka yi makiya. Duk yadda wasu suke son ka, wasu kuma za su ƙi ka. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Allah ya ce kowane annabi mun sa masa makiya, 'yan ta'adda, criminals. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa menene shayatin al-ins wal jin yuhi ba'dhum ila ba'dhin Zukhruf al-qawli ghurura.
من الجن والإنس.
Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-ins wal jin yuhi ba'dhum ila ba'dhin Zukhruf al-qawli ghurura. Ma'ana dai annabawa duk da suna da farin jini kuma ba sa rabuwa da makiya. Kai ma dan kana da farin jini baya nuna zaka rasa makiya, ke ma dan kina da farin jini baya nuna zaki rasa makiya. Amma abin da Allah yake nufi, majoratin masoyan sun fi makiya. Ɗaya kenan. Sannan masoyan su ne mutanen kirki. Idan aka ce ga waɗansu reasonable persons, mutane masu hankali, masu tunani suna son ka, amma ga wasu 'yan iska ba sa son ka, kar ka damu. Daman bayar da za mutum ya rasa makiya. To amma makiyanka su zama daman banzaye ne, wannan ko ɗaɗa ka da ƙasa ba zai ba. Masoyanka ya zama su ne mutanen kirki masu hankali, to wannan sai faranta maka rai. Domin shi banzan mutum ko ya soka ko ya kika duk a banza. Amma mutum mai kima mai daraja in baya son ka zaka damu, zaka ɗauka aibin daga kai ne. Amma mutumin banza ɗan ƙwaya baya son ka, to me daman bai da hankali ne. To wannan shine. To sannan Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa kana taqiyan, Annabi Zakariya Yahaya mutum ne mai tsoron Allah. An gane ko? Sannan wa barran bi walidaihi, yana yi wa iyayensa biyayya. To wannan ma jigo ne a rayuwa, mu kula da kyau. In akwai wani matsayi da ɗan adam zai hau ya fi ƙarfin bin iyaye, to shine matsayin annabta. Domin kun san idan mutum ya zama annabi har iyayensa fa a ƙasansa suke, su ma sai sun bi shi za su shiga aljanna. To amma duk da haka shi kuma sai ya zo ya yi musu biyayya ta ɗa da uba. To da haka ina ga kin zama sanata, kin zama chair lady, kin zama yar majalisa, kin zama gwamna in ana yi, kin zama shugaban ƙasa, ki ce ba za ki bi iyayenki ba, wannan kuskure ne. Ko Allah ya miki wata ɗaukakar da su bai musu ba, ki ce ba za ki bi su ba, wannan kuskure ne. Ba wata ɗaukaka da ɗan adam zai taka a duniya duk gazawa iyayensa bai dawo ya bi su ba kuma ya zauna lafiya. Annabawa su suka fi kowa ɗaukaka, annabta ita tafi komai matsayi a duniya a wajen Allah. Amma duk da haka Allah yana jan kunnen annabawa, ku bi iyayenku, ku bi iyayenku. Kuma iyayen nan ko kafirai ne. Kun ga Annabi Ibrahim mahaifinsa kafiri ne, amma dole Allah ya ce ka je ka bi shi. Da haka mu fahimci wannan addinin musulunci addinin koyar da tarbiyya ne, addinin nuna wa ƴaƴa su san girman iyaye ne. Da haka Annabi Yahaya Allah ya ce wa barran bi walidaihi, kuma ɗa ne mai biyayya ga iyayensa biyu, walam yakun jabbaran asiyan, bai kasance mai girman kai ba, kuma bai kasance mai saba wa iyaye ba, mai saba wa Allah ba. Ubangiji ya ce wa salamun alaihi, kuma mun bashi cikakken aminci a wajaje guda uku. Malamai suka ce waɗannan wajajen guda uku su ne wajajen da suka fi ko'ina haɗari a rayuwar ɗan adam. Yau mawuli, da ranar da za a haife ka tafi kowace rana haɗari a wajenka, domin ba dole ka zo lafiya ba. Wani lokacin haihuwarsa a nan ne sanadiyar mutuwar uwarsa, zuwansa duniya shi yake sabautawa ya kashe uwar.
Ko ya zame mata silar ajali. Wani ranar da aka haife shi a ranar zai ɗauki, zai gamu da wata mummunar cuta, tun daga nan a fara jinya har ya gama rayuwarsa. Da haka lokacin haihuwa lokaci ne mai haɗari. Wa yawma yamutu, sai kuma ranar mutuwa. Haɗarin ranar mutuwa shine ka bar duniya ba imani, domin lokacin da mutum zai mutu to shedanu da aljanu sukan zo don ƙoƙarin su farauce shi su raba shi da imani. Ƙila ka rayu da imaninka, ka rayu kana bin Allah, to shedan ya ɗana maka tarko, so yake ka bar duniya ba a musulmi ba dan ka je ka shiga wuta. Da haka ranar tana da haɗari. In ba Allah ne ya kawo maka taimako da agaji ba, sai kaga ka rayu shekara 60 70 da imaninka, amma a cikin minti 20 da zaka bar duniya ka yi ridda. Shine manzo Allah ya ce wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. Sau da dama mutum zai aikin ɗan aljanna, sai ya zama bai fi sauran minti kaɗan ba ya mutu, sai kawai ya bar musulunci kuma sai je ya shiga wuta. Allah ya tsare mu. To sannan wa yawma yub'athu hayya, da ranar da za a tashi mutum da rai, shine ranar tashin alkiyama, ranar karɓar littafi, ranar hawa siraɗi, ranar karanta abin da ke cikin littafin, ranar da wani zai karɓa da hannun dama wani da hagu, ranar da wasu za su shiga aljanna wasu za su shiga wuta. Allah ya tsare mu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Za mu tsaya anan kamar yadda muka faɗa, gobe insha Allah ita ce ranar da za mu rufe wannan karatu. Da haka la'alla gobe ba dole wai mu dogon karatu ba, in akwai masu tambayoyi babu laifi su rubuto, in kuma babu dai abin da ya sawwaka shine abin da zai gudana da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم من كل ذنب وخطيئة ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.